Dan Bilki yana wani surutu. Dan Bilki, in zaka fita daga APC ka fita mana. Dama tuntuni kai ba dan jam'iyyar mu ba ne. Tuntun duniya tana kwanci, kai ba dan APC ba ne, korarren APC ne. Baka da wani dalili ka dinga misleading mutum. Sanata Barau mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Sanata Barau, mu yanzu, ni a ruwa yanzu ina tabbatar maka da cewa I can depend in, I mean, mutuntakan Barau. Zan iya kare darajarsa, zan iya kare mutuncinsa, zan iya kare me yake ciki na siyasa, zan iya tsayawa and dan ga cewa martabar Barau da siyasar Barau ta ɗore. Ya kana bin mutum, mutumin da yake number 5 in the country, number 5, ka zo kana cewa wai ya fita, ku za ku bar jam'iyyar, wai ya koma gun Kwankwaso. Shekaran jiya da shekaran jiya wancan da last week ka gama zagin Kwankwason nan. So inda bai da kyau za ka ɗauki mai gidan naka ka kai gurin da ka san gurɓatacce ne, nan za ka ɗauke shi ka kai. An gaya maka yin gwamna shine ƙarshen labari? An gaya maka ka zama gwamna shine ƙarshen labari? Kujerar da Barau yake hawa yake kai a yau ta fi gwamna 10. Idan baka sani batun da kai stark illiterate ne, ta fi gwamna 10. Abinda Barau yake iya yi a Najeriya, gwamna ba zai iya yin sa ba. Dokar da Barau zai iya kawowa, gwamna ba zai iya kawo dokar ba. Abinda Barau zai faɗa a Najeriya ya kwana lafiya, gwamna in ya faɗa zai kwanciki ne. Saboda haka ka daina wannan maganan. Ka je kana rura wuta, kana gaya duniya ai Barau ya fice, ku koma gun Kwankwaso, in ba za a bashi takara ba shikenan, in ba za a Barau gaya maka akai maganar takara ce mutuntakarsa a APC. Da shi aka kafa APC, da Barau aka kafa APC. Kai da muka ɗauke ka muka kai ka gidan Barau ɗin, kai da kake bakon gidan Barau ma, kai ɗan gidan Barau ne. Mu mun sani. Zan zo in lissafa wanda muka zama daraktoci a gidan Barau da shugabannin da muka fara riƙewa, har da Hamza Darma ɗin nan. Hamza Darma ba shine shugaban mu ba? Ka je ga kuma Alasan Uba Idris na, ga Mansur Soja nan, ka je ka tambaye shi. Ka je ka kirawo mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Doguwa, ka tambaye shi. Waɗanda duk muka zauna gidan Barau muka zama shugabanni, ka tambaye su. Ni da spokesperson na gidan. Kuma ka tambaya ina Kabiru Ga yake, ka nemi Sanata Kabiru Ga, ka nemi Excellency Kawu Sumaila, ka nemi Excellency Gawuna, ka neme su ka ji. Su suka zauna a maganan haɗaka na 'yan takarar gwamna, a magana ta haɗaka na 'yan takara mutum 10, har da kan Karofi, har akwai malamin nan mai wa'azin nan, ka je ka tambaye shi. Aka haɗu aka yanke hukunci. Ni ne spokesman na waɗannan 'yan takara gaba ɗaya kulliya wanda Barau yana ciki. Daga ƙarshe kowa kowa daga gidansa yake. Ina gidan Barau, Shehu Isa Direba yana tare da Kawu Sumaila da sauransu da sauransu. Aka zo aka yi wannan abu, muka zauna cikin mutuntaka, muka girmama juna, aka yi duk abin da aka yi. Amma yanzu Barau ya zama sanata. Bayan ya zama sanatan nan, ya zama DSP. Lokacin da muka je kotu da ake shari'ar Barau a ANPP na sanata da wannan Sanata Ɗan Gurgu Gwarzo, ka tambaya ka ji, mu ne a kotun lokacin yana PDP. Me ya faru? Muna ANPP, yana PDP. Da muka je kotu aka ce an kori ko shari'ar mu, an kori karar Barau. Mu da ni da Shehu Isa Direba muka zauna. Na ce sanata, ya ce yes. Na ce daga yau ba kai ba wani magana neman sanata, kawai ka koma takarar gwamna. Ni na kirawo, Allah ya ji karaya, Malam Alhaji Hashim Hotoro. Ni na kira shi, na ce masa gashi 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 gashi, mun daina maganar sanata. In Allah ya so ya yarda, Barau daga yau takarar gwamna yake, and we are going to stand by him. Kuma we stand by him, we stood by him. Mun yi duk iya abin da za mu har muka kai ƙarshe. Saboda haka yanzu ka zo kana cewa wai ba zai yi ba, eh, ka fita, fita za mu koma gun Kwankwason ma, eh, a tsaye da takara Barau takara. An gaya maka shi ya zama mayan takara ne? Kuma an gaya maka bayi da jurisdictions? An gaya maka bai da gata ne a bila din? An gaya maka bai san me yake yi ba? Kai ka kai Barau ilimi, kai ka kai Barau hankali. Irin abin da Barau yayi a duniya, Dan Bilki, kai ne kai? Mun yi aiki tare da Barau, na sha faɗa. Barau ɗin nan yayi takara Tun daga GDM ya fara, ya yi a GDM, ya dawo bai samu ba, kuma takarar shugaban ƙaramar hukuma ma yake a lokaci. Ya koma UNCP, daga UNCP ɗin nan a wannan bai samu ba, yana nan, yana nan, yana nan, yana nan, har aka zo aka yi PDP G39 da kuma ANPP. A wannan G da Allah ya rubuta masa a PDP zai ya zo 1999 ya tsaya takarar nan na majalisar tarayya ya ci, ya zama shugaban kasafin kuɗi. Kana ina an biki? Kawai ka tsinci dami a kale. Mun zuba muku ido, muna da tarihin komi, kawai muna kallon kana shirme. To ƙarya kake, ba inda za shi, yana APC sa. Kuma idan Barau yana da rabo, Allah shi ya san me zai masa, Allah shi ya san me zai bashi, Allah shi ya san me zai mara. Karuwar Abba Kabir Yusuf a APC da abin da Abba zai zo yayi da siyasar da Abba zai zo yayi a cikin jam'iyyar APC, kowa yana da abin da Allah ya rubuta masa na rabansa da zai samu. Saboda kar ka zama mai hasada, ka dinga zagin mutum, kana cin mutuncin mutum. Mai Abban ya maka? To kuma yau Abba ko baya APC ko bai shiga APC ba, wai ba dan jihar Kano bane, kuma ba gwamnan Kano bane? Har Allah ya naɗa ƙasarsa, zan iya sa naira miliyan 100 caca da kowa ya Ɗan Bilki har ya mutu ba zai gwamna ba, saboda bai yi makaranta ba, bai yi makaranta ba. Akwai qualifications idan za ka yi takara, akwai qualifications in za ka zama jagoran mutane ko shugaban mutane a zaɓance. Har ya mutu, har ya koma ga Ubangijin da ya halicce shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zai yi gwamna ba, kai ko kansila ba za a zaɓe shi ba. Saboda haka kai kana so ka dinga ingiza mutane ne, wai da sunan kai dan midiya ne, kai mai cin mutuncin mutane ne, kai mai zagin, kai wai a cikin ma certificate ɗinka da za ka lahira da shi, kai mai zagin mutane ne, kai mai mutane sharri ne, kai mai cin mutuncin mutane. To yaƙi ba zai zo ba, ba zai tafi mun Kwankwason ba, yana nan a cikin jam'iyyar APC, ba zai motsa ba. Kuma rabo ne, Allah ne mai yi. Baka san me Allah zai yi ba, baka san me zai gobe ba, baka san me zai jibi ba, baka san me zai shekara mai zuwa ba. Allah shine ya rubuta kowa rabansa, ba kai kake raba wannan abin da arziki.